Bambanci farko dai, watakila na fi su ƙananan shekaru farko kenan. Sannan kuma na biyu, ina da background mai ƙarfi na addinin musulunci, wanda kusan ina iya cewa har ma ina karantarwa a gida a bisa kuzin da mahaifina zauna ke karantarwa. Ina tafsirin Alkur'ani, ina karanta littattafai irin su hadisai da sauransu, kuma ina karantarwa. Sannan kuma na kasance a siyasance wata daban da wani ubangida wanda za a ce wane ne ubangidansa wanda shi ke riƙe da tafiyan. A mu tafiyan mu matasan nan dai da muke tare da su, su ne iyayen gidanmu, kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ba mu nasara wurin su ne za mu koma mai masa abin da ya dace. Ni sunana Muhammad Muttaka Sulaiman, Unguwar Liman Katsina. Ni ne ɗan takara na kujerar House of Representatives, ko in ce ɗan majalisar wakilai, mai wakiltan ƙaramar hukumar Katsina a Abuja insha Allahu, a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alaman kayan marmari insha Allahu. Alhamdulillahi, muna da ƙudurce-ƙudurce wanda muke fata idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da zamana mutanen Katsina Local Government Constituency sun samu ci gaba da yawa, musamman ɓangaren education, ɓangaren ilimi, kuma ilimin duka kwalle guda biyu, da ilimi na addini da kuma ilimi na zamani, wanda muke da ƙudurin ganin insha Allahu mun taimaka ma matasa da mata ya zamana sun zage damtse wurin yin karatu, kuma mu tallafa masu da scholarship, ɗaukan nauyi. Wasu suna buƙatan registration ne, wasu kuma a ɗauki nauyin karatu ma nasu duka. Muna da wannan ƙudurin ƙwarai da gaske, wanda muke ganin cewa idan aka yi haka, al'umma in ta samu ilimi, to kusan kowa da kowa zai samu zaman lafiya, kuma kowa da kowa zai samu arziki, kuma kowa da kowa zai samu ci gaba, domin shi ilimin shine gaba. Muna da wannan ƙudurin ɓangaren ilimi. Sannan kuma na biyu, muna da ƙuduri a ɓangaren al'amari na ruwa. Muna da matsaloli na ruwan sha a cikin birnin Katsina, musamman Katsina Local Government Constituency, inda muke fatan Allah ya ba mu mu jagorance su. Za mu iya ƙoƙari wurin ganin mun ma unguwannin da suke da wannan matsalolin boreholes manya-manya, waɗanda insha Allahu za a samu sauƙin matsalar ruwa wanda ake fuskanta, musamman idan rani ya ɗan yi yawa. Za ga ana fama da matsalar ruwa, ana sayan su da tsada, kuma da kuɗin ka ma nema baka samu ba. Muna da wannan ƙudurin na biyu. Sannan kuma muna da ƙuduri ɓangaren lafiya, ganin an tallafa ma mutane da wannan ɓangaren, da kuma ganin Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu an gina asibitoci haka, ƙananan dispensaries a cikin unguwanni, wanda za su taimaka ma iyayenmu mata musamman a wurin hidiman rashin lafiya da zai faru cikin dare, a ta neman ina za a je babban asibiti, wani lokaci babu abin hawa, wani lokaci ga dai irin waɗannan matsaloli. To idan akwai waɗannan za su taimaka insha Allahu wurin samun sauƙi. Sannan kuma muna da ƙuduri na diba irin hanyoyin ruwa, drainage ɗinmu da sauransu, waɗanda suna buƙatar gyara, wasu kuma suna ma buƙatar a fitar da su babu. Duk wannan yana cikin ƙudurrukan mu wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ko wuraren da muka sani suna buƙatan hanyoyi, watakila ba su wuce 2 to 3 kilometers ba, waɗanda in an yi su za su taimaka wurin tsaro a yankin, za su taimaka wurin gyaruwar kasuwanci, domin za a yi shaguna a wurin, wuraren kuma za su ƙara tsada. Wasu wurare ne waɗanda in babu hanya bai kyau, amma aka zama an ma wurin hanya, an raya wurin, zai kyau. Irin waɗannan tsare-tsare suna da su, wanda kuma yin waɗannan hanyoyin cikin irin waɗannan unguwannin zai kawo sauƙin matsalar insecurity da ake fuskanta musamman cikin garuruwa insha Allah. Eh, to alhamdulillahi, gaskiya ina da ƙuduri mai kyau a kan wannan ɓangaren. Ina son zama cikin garin Katsina, ina son zama cikin gari na, cikin mutane na. Wannan kuma wani abu ne wanda musamman waɗanda muke tare da su kusa sun sani, domin har na taɓa zama ko na taɓa samun aiki irin na barin gari wanda ake na custom, inda na same shi ne da digiri.
Amma na bar shi saboda ban son in bar mutane na in tafi wani wuri ina da hidima ta koyar da karatu addini. Wannan yasa na ga ya kamata in tsaya in yi wannan. Sannan kuma na ɗan taɓa aiki da Science and Technical Education Board, STEP, shi ma tun da aka yi wata transfer ɗina zuwa wani gari wanda na san zan koma sai na kwana kaza zan dawo garin Katsina. Wannan yasa na aje aikin na bar shi saboda kuduri na shine in zauna cikin mutane na kuma in ga menene suke ciki, kowace irin gudunmuwa zan ba da. Kamar yadda na ce, burin mu matasa mu ga wace irin gudunmuwa ce za mu ba da wadda za ta zama ci gaba ga al'ummar mu, wadda kuma kusan aikin mu kenan. Kullum muna cikin garin mu kuma muna da garin shine cikin ranmu, kamar yadda wani asali yake cewa hubbul watani min al-iman, san yankin ka yana daga cikin imani. Gaskiya muna da ƙoƙari ƙwarai da gaske na kula da yankunan mu da kuma soyayyan wa'annan yankunan, wanda ina ganin in Allah ya yarda in mun samu wannan damai, to ko da za mu je inda suke buƙatar a je, to ba za mu mai da can wurin zama ba. Za mu yi ƙoƙari ko da yaushe ɗan lokaci mu dawo mu zauna da mutane, domin zama da mutanen shi ke sa ka gane wani irin hali ake ciki, kuma wace irin damuwa ce take damun su, kuma wani irin abu ne ya kamata a yi. Kuma duk jagoran mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayyidun nasi hadimuhum, shi shugaban mutane shine ke musu hidima. To in ya gudu ya tafi ya bar su baki ɗaya, wace hidima kuma zai musu? A ya zamana cewa kana zaman majalisa ba ko da yaushe ne ake. So saboda haka idan babu irin wannan ko kuma wasu ayyukan da za a iya fita ma a bar ƙasa, to gaskiya za mu zauna ne tare da al'umma. Kuma insha Allah muna da wannan ƙudurin, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da taimakon sa a cikin wannan insha Allah. Kira musamman ga matasa cewa da Allah mu yi iyakar ƙoƙarin mu mu kiyaye kawunan mu daga siyasa wadda take ta banga, sannan kuma mu yi iyakar ƙoƙarin mu, Katsinan nan dai tamu ce. Duk abin da ya samu garin Katsina mu ya samu, ba wasu mutane ba ne zai taras, mu ne, kuma iyayenmu ne ke cikin garin nan, kakanninmu ne, ƴaƴayenmu ne za su taso garin nan, ƙannenmu da yayyenmu. Saboda haka dukkan wani abu da za mu yi zai kawo ɓatanci ga local government ɗin mu ta Katsina, ina kira ga musamman matasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi. Wannan dangwalawar da za mu sani wani abu ne da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu. Duk wanda ka dangwala ma sai Allah ya tambaye ka meye dalilin ka dangwala mai, yana da qualities ɗin da ya kamata ka zaɓe shi ne ko ba shi ya cancanta ba. In akwai wanda ya cancanta ba shi ba, to wajibi ne a ka'idar mu ta musulmi ka zaɓi wanda ya cancanta. Bambanci farko dai, watakila na fi su ƙananan shekaru farko kenan, sannan kuma na biyu yana da background mai ƙarfi na addinin musulunci, wanda kusan ina iya cewa har ma ina karantarwa a gida a bisa kuzin da mahaifina zauna ke karantarwa. Ina tafsirin Alkur'ani, ina karanta littattafai irin su hadisai da sauransu, kuma ina karantarwa. Sannan kuma na kasance a siyasance wata daban da wani ubangida wanda za a ce wane ne ubangidansa wanda shi ke riƙe da tafiyan. A mu tafiyan mu matasan nan dai da muke tare da su su ne iyayen gidanmu, kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ba mu nasara wurin su ne za mu koma mu masa abin da ya dace. Ina ganin wa'annan ma yana cikin wasu abubuwa da za su bambanta takara in aka diddiba ƙwarai da gaske.